Umarci sojoji da su tabbatar da cewa duk inda yake lalle lalle ko a kawo shi a raye ko a kashe. Wannan kuma yana tabbatar maka Allah da haka za ta faru. Sannan ba wai shi ɗaya ba, da masu taimaka masu da masu ba da bayanai na sirri, wato informa. Da haka shugaban ƙasa ya bani umarnin cewa wannan shekara yana son a samu tabbataccen tsaro a arewacin Najeriya da Najeriya baki ɗaya.
Shi Turji ɗin nan shi kaɗai, wasu suna ganin shi a matsayin wanda ke wa gwamnati izgilanci haka, ya ba da wa'adi ya sanya wa mutane haraji, ana ganin yana takalar gwamnati faɗa haka, kamar wasu suna cewa tuntuni kamar gwamnati ce bata yi niyyar kakkaɓe shi ba. Ya ku kuke kallon wannan a gwamnatance?
To yanzu sai a jira a gani abin da zai faru. Kamar da ƙasar wasu abubuwa ba sai mun faɗe su ba.
To jama'a, barkanmu da wannan lokaci, da fatan kuna cikin ƙoshin lafiya. A yanzu haka muna tare da ministan ƙasa a ma'aikatar tsaron Najeriya, Dr. Bello Muhammad Matawallen Maradun, kuma za mu tattauna ne kan irin nasarorin da sojojin Najeriya ke samu a baya-bayan nan. Honorable Minister, barka da wannan lokaci.
Mazahardin, barka da lokaci.
Kamar ga labari mai daɗi yana fitowa daga dajin Zamfara dangane da Bello Turji, ana cewa dakarun Najeriya sun kusancin masa, har ma ana cewa ya tafi da rauni. Kamar wanne ƙarin haske kuke da shi kan wannan?
To kamar da ka sani, mun yi ma al'umma alkawali, kuma shi shugabanmu, shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu, ya yi alkawalin cewa duk inda waɗannan 'yan ta'adda suke a tabbatar da cewa an ga bayan su saboda al'umma su zama lafiya. Bayan wannan, kamar da ka sani, yaƙi sai an tsaya an tsara yadda ake yin shi, ba kamar da mutane ke tunanin aje na aje ci, a'a, sai an yi tsari yadda za a shiga da hanyar da za a bi da inda za a tare domin a samu ci gaban da ya dace a samu ga waɗannan yanki. A kwanakin bayan, baka manta ba, shi Turji ya kirari cewa zai duk abin da zai yi ya hana zaman lafiya a jihar Zamfara da kuma gefen Shinkafi, wanda muka ce bai isa ba. So mai tsari na mu tabbatar da cewa lalle lalle insha Allah za mu tabbatar da an kauda shi duk inda yake. Dama dai a wancan lokaci damana ce, wasu motocin mu ba su iya shiga dazuzzuka irin waɗannan. Yanzu kuma a wannan lokaci akwai hazo ko hadari da sauransu, yanzu kuma duka babu. Saboda haka mun umarci sojoji da su tabbatar da cewa duk inda yake lalle lalle ko a kawo shi a raye ko a kashe. Wannan kuma yana tabbatar maka Allah da haka za ta faru. Sannan ba wai shi ɗaya ba, da masu taimaka masu da masu ba da bayanai na sirri, wato informa, mun ba da umarnin cewa duk waɗanda sun kasance, kuma alhamdulillah mutane suna ba mu bayanai sosai na informers da sauransu. Saboda haka duka irin waɗannan Allah da za mu tabbatar da cewa sai mun kauda su, domin bai yiwuwa a ce mutane kalilan sun hana zaman lafiya a Najeriya. Da haka shugaban ƙasa ya bani umarnin cewa wannan shekara yana son a samu tabbataccen tsaro a arewacin Najeriya da Najeriya baki ɗaya. Kuma umarni ne ya ba da mai ƙarfin gaske, marching order, wadda ya tabbatar da cewa dole a yi wani abu, kuma in ba a yi ba shi zai ɗauki mataki. Don haka alhamdulillahi sojojinmu suna daji suna fafatawa, kuma alhamdulillahi duka bayanan da muke samu akwai nasara. Illa dai muna neman al'umma su gaba da addu'a domin jami'an tsaronmu na Allah ya tsare su, kuma Allah ya ba su nasara ganin cewa duka waɗannan 'yan bindigan mun kakkaɓe su insha Allah. Za mu ci gaba da yi musu rugude sama da ƙasa in Allah da. Kuma ina ganin mutanen wannan yankin Shinkafi da Sabon Birni da Isa duka za su tabbatar da wannan aikin da ake yi.
To kwanakin baya, kamar da ka bayyana, ka yi magana kuma ka ba da tabbacin cewa lallai dakarun Najeriya za su kakkaɓe shi Bello Turji ɗin da sauran abokan aikinsa. Kamar a yanzu, daga wannan nasarar da aka fara samu, me kuke hanguwa misali dangane da samar da tsaron nan?
Abin da muke hango, Allah da za a samu tabbataccen tsaro jihar Zamfara da Sokoto da Kebbi da Kaduna da Neja da Katsina. Domin kamar da ne maka bayani a wancan lokaci, lokacin damana ne, lokacin da muka tafi za ka ga suna ɓoya cikin gero ko kuma suna shiga cikin hakukuwa, ba za a gansu ba. Amma za alhamdulillah damana ta wuce, kuma sararin samaniya ana iya ganin komi da komi. Saboda haka yanzu nasarar da muke samu, muna tunanin Allah da ba da daɗewa ba al'umma za su ga cewa waɗanda mutane za mu kawar da su Allah da duk inda sun ka shiga, ko muna biye da su.
Ko muna sane, insha Allahu al'umma za su ji daɗi wannan aikin da ake yi. Kamar da ce dai, abu ne wanda al'umma kowa na da tashi gudunmuwa da zai ba da. Kuma ina kira ga al'umma na wannan yanki, don Allah duk inda sun kasan wasu suke, to su haɗa ma jami'an tsaro ko kuma waɗanda ke iya samun mu su gaya muna, domin su ma suna da dawar da za su taka. Misali, ana neman shi Bello Turji yana shiga wasu garuruwa ko wasu ƙauyuka ko wasu communities. So in waɗannan communities kada su tsoro, su tabbatar jami'an tsaro ga inda waɗannan maɓarnatan suke. Ina tabbatar maka za mu isa inda suke. Saboda misali wasu jami'an tsaro in sun tafi kawai za a yi a kan uwa da wabi ga inda duk an ka samu ɓoye su. To amma za ka ga cewa suna gudu suna shiga cikin al'umma, suna shiga cikin ƙauyuka, kuma ƙauyukan nan suna da sarakuna, suna da 'yan boko a ciki, tunda yanzu duniyar duka ga waya take. So 'yan bokon da ke cikin waɗannan garuruwa su rinka faɗa ma jami'an tsaro ga inda suke, ko su rinka turo in sun ga inda suke. To muna tabbatar muku da inda suke za mu fishin ɗin shi da za mu fitar da su insha Allah.
Your Excellency, duk da wannan nasara da ku a gwamnatance kuke nuna cewa kuna samu, kamar mutane kuma wasu suna nuna shakku, kamar kwanaki da kuka je Sokoto ɗin nan kuka jagoranci kwamandojin sojoji, ana cewa kamar wannan tafiya dai kun dai je ne haka dai, amma dai babu wani tasiri.
Amma Zaharaddin, kai da kanka kaga abun da aka samu nasara a wannan lokaci, domin a wannan lokaci ne muna da suna 'yan ta'adda da yawa waɗanda aka gama da su, wanda har da halin su wudu suna ciki. Kamar da faɗa ma, wannan lokaci lokacin damuna ne, ba wasu kayan aikin mu ba su iya shiga wasu wajeje. Yanzu kuma alhamdulillah damuna ta wuce, kayan aikin mu, manyan motocin mu suna iya shiga wajeje, kuma akwai ƙarin makamai da za mu ƙara kaiwa domin tabbatar da cewa Allah da duk inda waɗannan mutane suke mun tabbatar da cewa za a gama da su insha Allah.
To shi Turji ɗin nan shi kaɗai wasu suna ganin shi a matsayin wanda ke wa gwamnati izgilanci haka, ya ba da wa'adi ya sanya wa mutane haraji, ana ganin yana takalar gwamnati faɗa haka, kamar wasu suna cewa tuntuni kamar gwamnati ce ba ta yi niyyar kakkaɓe shi ba. Ya ku kuke kallon wannan a gwamnatance?
To yanzu sai a jira a gani abin da zai faru. Kamar da ƙasar wasu abubuwa ba sai mun faɗe su ba, nasarar da ake samu. Amma su waɗanda a waɗannan wajeje su ya kamata ma ku tuntuɓe su ku ji nasarorin da ake samu. Kamar faɗa ma, a lokacin da suke waɗannan abubuwa ɗin za ga akwai damana, ba a iya jirage ba su iya zuwa wasu wajeje domin hadari da hazo da sauransu. Da kuma motoci suna iya taya su kahi ga waje. Amma yanzu dama ce wadda za mu yi amfani da wannan dama ta rani mu tabbatar da cewa in Allah da duk inda suke za mu gano inda suke, kuma za mu ɗauki duk matakin da ya dace insha Allah.
Your Excellency, wannan raunata shi Turji ɗin da rahotanni ke nuna cewa an yi da ma wato mutanensa da aka taɓa a baya-bayan nan, wasu 'yan Najeriya suna ɗan nuna shakku da labarin saboda suna cewa a baya 'yan jaridu suna iya samu su yi magana da su 'yan bindiga ɗin nan, amma kuma a gwamnatance sai a ce sojoji ko jami'an tsaro sun gaza ma ba ma su san inda yake ba. Mutane suna
To a 'yan jaridun su ya kamata ma su kansu, ai kaga kenan ya aka yi ɗan jarida ake iya samu ya magana da su. So duk ɗan jaridan ma da zai samu ya magana da ɗan ta'adda, shi ma ɗan ta'adda ne kenan. Domin me zai sa ɗan jarida je ya magana da ɗan ta'adda? Ka gane wani dalili ne zai sa ɗan jarida yana iya samun ɗan ta'adda?
E, wai kamar abin da suke nunawa cewa kamar shine misali in an so a gansu, in an so a iske su, tunda har ma suna hawa TikTok haka a kwanaki suna.
To yanzu duk ɗan jaridar da ya san inda suke sai ya faɗa ma jami'an tsaro, tunda suna magana da su, sai su rinka faɗa ma jami'an tsaro ga inda suke, ga inda suke. So that jami'an tsaro ɗin sai su san inda suke, tunda 'yan jarida kaga kenan suna da sirri akan waɗannan mutane ɗin kenan.
To kamar akwai waɗanda kuma suke cewa dama gwamnati ce bata tashi ta magance abin nan ba.
Wato abin da mutane ba su fahimta ba shine ko da shi wannan shugaba ya zo akwai wannan matsala ta wannan tsaro. Sannan kuma akwai ƙarancin kayan aikin da ya kamata a ce ana da su domin shiga kowane irin wuri domin a ga cewa an fatattake su. Alhamdulillah wannan shugaban ƙasa yana zuwa kuma an samu duka wasu kayayyakin aikin da babu inda ba a iya shiga yanzu. Domin a da na yi gwamna a Zamfara, ko ni gwamna a Zamfara ba mu da wannan mota ɗin mai kaca wadda take shiga ko ina. Motar da aka gare mu masu tayoyi ne wanda ana iya a halbe su, ana iya su kai, suna iya su yi faci, suna su. To yanzu sai ka je mutane su dibi waɗanne irin kalolin motoci ne aka kai, waɗanne irin kayayyakin yaƙi ne aka kai. Sun san da an samu bambanci sosai sosai ga wannan gwamnati ta sau kayayyaki waɗanda suke ana iya shiga da su ko ina. In baka manta ba, lokacin da na tahi Turkey, jiragen da aka saya kayi bidiyo kayi Komi da sauransu. Kuma in baka manta ba, ina tunanin lokacin da muka tafi Riyadh wurin baje koli na kayan yaƙi, kaga kayayyaki da gwamnatin tarayya a ƙarƙashin shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya saya. Kamar da ce wasu abubuwa ba sai mun faɗa ba domin ba daidai ba ne ma muna faɗin wasu abubuwan da muke yi, amma dai kamar da nake gaya ma al'umma, Allah da za a ci nasara wannan yaƙi, nesa ce ta zo kusa da yardar Ubangiji Allah. Fatanmu al'umma su gaba da addu'a ga jami'an tsaronmu, Allah ya ba su nasara akan wannan yaƙi suke, kuma su ba da haɗin kai na cewa duk inda sun ka san ga inda waɗannan 'yan ta'adda suke, to su haɗa ma jami'an tsaron mu. Akwai wanda gaskiya suna ƙoƙari, suna aiki da jami'an tsaron kuma suna faɗi, kuma alhamdulillah ana samun nasara sosai sosai.
Ka yi maganar cewa ka yi gwamna a jihar Zamfara, gashi kuma yanzu kana ministan tsaro. To mutane sun kasa fahimtar kamar menene yasa wai abin nan ya ƙi ci ya ƙi cinyewa ne a jihar Zamfara, wasu suna mamaki.
Eto, abin da ya sa, kamar da taɓa faɗa, shi gwamna ya kamata ya kasance a ce ya samu haɗin kai da jami'an tsaro sosai, ba koyaushe ta yana surutu wanda ba daidai ba ne a matsayin shi na shugaba, kuma gwamna ne na jiha, kuma shi ne Allah ya ɗora ma alhaki na kare rayukan al'umma da dukiyoyinsu, domin shi ne gwamnatin tarayya take ba kaso na kuɗi masu tsoka domin ganin cewa an kare rayukan al'umma da sauransu. Lokacin da ina gwamna, motoci na sai ni ba jami'an tsaro a ta cikin Gusau. Na yi wani kwamiti na task force wanda muka sayi motoci ana yawo cikin gari komi dare. Al'ummar Zamfara cikin Gusau sun san da wannan, haka ake yawo cikin dare ana tabbatar da cewa an samu tsaro. Yanzu duk babu wannan. So ya kamata shi gwamna ya dawo daga duk wani abu da yake ta tunani na harkar siyasa ko tunanin cewa a sa ma gwamnatin tarayya bakin jinin cewa ta kasa kawo matsalar tsaro, domin shi ya alkawali da cewa zai kawo matsalar tsaro, zai kai ƙarshen matsalar tsaro an zaɓe shi da sati ɗaya, wanda bai fahimci yadda abin yake ba shi yasa yayi wannan. A lokacin da ina gwamna ban taɓa damuwa da in yi magana ko in ce zan yi kaza, a'a, buƙata ta ko shi al'umma su yi addu'a Allah ya kawo ƙarshen wannan.
Amma Your Excellency, kamar kai a matsayinka na minista yanzu kana sauke nauyinka kenan, misali idan ka zargi cewa kamar daga gwamnatin jiha ne ba a samun wannan haɗin kai sosai.
So ya kamata ya samu haɗin kai da jami'an tsaro. Eh, dama ai babu wani haɗin kai da yake ba jami'an tsaro, babu. Ka gane, ni sanda ina gamna, a tambaya aji, sanda ina gamna motoci 200 ni sai ba jami'an tsaro ina gamna. Domin ya kamata mutane su fahimci bambanci na minista na tsaro da gwamna. Gwamna shine Allah ya ba dama na ya kare rayuka al'ummar jihar shi da dukiyoyinsu. Haka haka kuma Ƙur'anin da ɗauka ya rantsuwa da shi shine zai tabbatar da wannan. Kuma ga tsaro da harkar tsaro suka yi kamfen na cewa za su kawo tsaro idan sun zo, cewa mu gwamnatinmu a wannan lokaci mun kasa kawo ƙarshen tsaro. Bai yi tunanin da cewa ai ga lokacin da soja da 'yan sanda ɗin ba nashi ba ne, sai yanzu ya wannan tunani. Ga wannan lokacin da ya wannan ya nuna cewa shi zai iya kawo ƙarshen. In ka kai soja ga gari, kai a matsayin gwamna za ka ba su motocin da za su bi 'yan ta'addan nan, ba ƙasa za su gudu su bi 'yan ta'adda ba. Ba ƙasa za su yi ba. Kai gwamna kai ya kamata ka yi musu provision wa'annan domin ka kyautata musu wasu daɗe maka aiki. So kai ya kamata kai wannan. Lokacin akwai garuruwa da dama wa'anda idan an tada mutane su, ni zan sai motoci in ba sojoji da 'yan sanda su tafi garuruwan nan su mai da mutane, domin na ce ban su a IDP, sai su tsaya su tsare su. Duk kwana guda akwai kuɗin abinci da muke ba sojoji domin kyautata masu. Mutanen garuruwan Zamfara sun san da wannan. To yanzu duk ba a wannan. To amma kuma ko sai a ɗauko lahiya azama gwamnatin tarayya, wanda ba daidai ba ne. Ni sanda ina gwamna ban taɓa.
To amma honorable minister, dama a wannan gabar kamar ku yanzu kuna kyautatawa sojojin kuma kuna tura da sojojin yadda ya kamata a Zamfara, ba kwa ragewa misali.
Na taɓa magana ai, ni ce idan gwamnan Zamfara na da buƙata ya ba su motocin da mu kuma ko soja nawa yake so in dai za su shiga ga yanzu zuwan da ni Sokoto. Na je Sokoto, gwamnan Sokoto ce na son a yi mashi FOB, Forward Operation Base, a garuruwa wuri biyar. Wuri huɗu, wuri huɗu. Sai suka ya tambayi sojojin, motoci nawa kuke so a baku domin ku ku tsaya wajen nan? Suka ce takwas. Wallahi gwamnan mota 10 ya ba su. Kaga haka ake yi. Ya ba su mota 10, suka to suka sa bindigogi, suka yi komi, suka sa, kuma aka ba da sojoji suna nan tsare a waɗannan wajeje din. So haka ya kamata shi gwamna dama ce da in ya samu wannan damar ya shi kuma sai ya kyautata ma su jami'an tsaron, ya ba su kayan aikin da za su abun nan, za su su tsare waɗannan mutane. To yanzu babu wannan a jihar Zamfara. To ta ina kake tunanin cewa a ga laihin gwamnatin tarayya? Ita gwamnatin tarayya duk sojin da ake so an ba da. To amma da menene za a ɗauke su zuwa waɗannan wajeje? Abun nan Ne na gwamnatin jiha, hakki ne na gwamnatin jiha ta yi providing wa'annan, kamar da na haɗa ma lokaci na haka muka ɗauki motoci muka ba 'yan sanda, muka ba jami'an tsaro suka ta haka. Haka kuma a Gidan Goga muka kai sojoji a Gidan Goga muka sai motoci. Haka Magarya muka ɗauki jami'an tsaro 31 muka kai Magarya, muka ba su motoci suka tsaye Magarya. Duk ku ku bincika wa'annan abubuwa, duk akwai su a ƙasa haka. So yanzu duk babu wannan.
Amma honorable minister, me yasa ba za ku zauna da shi ba ku duba irin waɗannan misali a shawarta, ku sauke nauyin ku, shi ma ya sauke nauyin shi domin mutanen Zamfara su samu
sauke nauyin mu domin muna tura jami'an tsaro. Yanzu kaga dole muka ga da cewa ba da gaske yake ga harkar ba, da kuma shi bai damu da rayukan al'umma ba. Dole a nan muka yi tanadin duk yadda za mu yi dai domin a taimaki al'umma jihar Zamfara, a taimaki rayukan al'umma. Yanzu an tura jami'an tsaro da ƙarhin gaske kuma suna cikin daji kuma suna ƙoƙari insha Allah, kuma yana tabbatar ma za a samu nasara. Abin da nake kira kawai din cewa shi gwamna ya gano da cewa ya dibi al'ummar jihar Zamfara, ya cire siyasa ga duk wani abu wanda zai yi, domin mulkin nan Allah ba shi so ya ji tsoron Allah, ya dawo ya yadda zai shirya da al'umma ta jiha, kuma ya cire harkar siyasa ga matsalar tsaro, ya yi abin da ya dace domin al'umma su samu su kwana lafiya.
To a ƙarshe, Your Excellency, wani tabbaci za a baiwa 'yan Najeriya da sauran mutanen nan dai da 'yan bindiga suke addaba?
Abin da muke ba su tabbaci, insha Allahu shugaban kasa ya kan ƙoƙarin shi, kuma jami'an tsaro suna ya kan ƙoƙarin shi. A Janar Musa Christopher Musa, Chief of Defense Staff, ya je Sokoto ya ƙaddamar da Fansan Yamma, ya zo ya je Zamfara, kuma ya ƙara duk wani wurin daidai da ka tabbatar da cewa akwai wannan matsaloli, ya je ya ƙara jibga jami'an tsaro, kuma za a ci gaba in Allah da za a samu tsaro a arewacin Najeriya da yadda Ubangiji Allah.
DW Hausa, Hausa, Hausa.